To wannan ɗaya daga cikin waɗanda suka tsinci kansu cikin wannan ibtila'i kenan, a wanda shi na ɗaya cikin waɗanda suka rayu a yayin wannan hari na ta'addanci da aka gudanar. Muna fatan Allah Ubangiji ya inganta lafiyarsa, Allah ya ƙara tsarewa gabas da yamma, kudu da arewa. To zan so ko za ka ce wani abu? To bismillah.
Assalamu alaikum. Bayanin da zan yi daga cikin jama'a da suka zo mune musu godiya. Allah saka musu da alkhairi.
Sunanka da?
Sunana Ibrahim Isa Torankawa.
Na.
Bunkure Local Government.
An ce kai ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira.
Ni ne tafiyar tamu gaba ɗaya. Shekara ta 22 ina zuwa ƙasar nan na jagorantar mafarauta muna zuwa. To ba mu taɓa samun matsala ba ko a tafiya ko a dawowa sai wannan karan ikon Allah. Da muka zo garin Oromi, 'yan bajalintin ne suka tare mu, amma suna da inufan irin na DSS. Muna tunanin ma ma'aikata ne na kirki. Direban ya tsaya, suka tambaye shi mai ka ɗauko, ya ce kayan kamfani ne, wayannan fa ya ce 'yan uwana ne za su je gida sallah, ni taimaka musu. Saboda haka suka ce to su ya nuna musu bili, ya nuna musu, suka ce ba su da matsala da wannan bili koma. Amma mu za su challenge ɗin mu sako da mu, za su duba mu, ba su yarda da mu ba. Daga cikin yara na suka ce su ba za su sako ba. Na ɗauko ID card ɗina, akwai na gidan zu wanda muke da shi takarda na gandun daji, ina da na local government ɗin, ina da na state. Na nuna musu, ita wannan yan bijalatin ta karɓa a take agun ta karya mun ID card ɗina, ba ta yarda da mu ba, ta yayi ga wannan takardu.
ID card.
Shugaban yan bijalatin ɗin ya ce su hau sama su ɗauko kaya, suka ɗauko su ga bindigu, sai ce AK te suka bi, muka ce haka AK take. Suka fara dukan mu gaba ɗaya gurin, sun tara mu guri guda, suka sa wa direban dangwatan anko a hannu da mutum ɗaya cikin mu da wani yaro, suka tafi da su police station. To kafin su dawo, tunda tun 11 na rana abin ya faru, har ƙarfe 5 ba mu samu ɗauki na 'yan sanda ba.
To sai me ya faru?
Abin da ya faru, suka a take akun suka kashe mutum biyu, na uku ya faɗi su mami, an ɗauko za a buga masa dutse a ka. Ina salati na ga abin da ba za mu ban za su yi ba. Allah ji kare hudin bela ke cewa wannan abu mai gida bai kamata mu gudu, ce mu gudu baban mu za su faɗa ne na kabilanci. Shine muka tafi muka shiga gari, bayan aka sare na kafaɗa bata shiga ba da gatarin ƙarfe, aka sake sa rana a kafaɗar dama haka maso hagun tsakanin wuya bai shiga ba. Wannan yunkuro da nace jama'a musu tashi shine wannan aka yi mun wannan sara.
Wasu da yawa sukan ce wai kamar a yawan ku da kun yunkura ko kun ƙoƙarin ɗaukar wani mataki da ba ku mutu gaba ɗaya ba. Me abin da zaka ce game da wannan?
Lokacin da mun yunkura, mu muna bin doka ne. Domin da shugabanninmu suke gaya mana ba fitina ta kai mu ba.
Amma ganin an kashe na farko, an kashe na biyu, an kashe na uku, bai sa ku ɗauki mataki ko cewa mutanen nan?
To shine Makamanmu sanduna ne, bindiga kuma namu ne na hannu, nan ma sun tafi da su police station. Kuma za mu to ba ma sa 'ya'ya a ciki saboda shirin kada ana tare kai ko ta iya tashi a samu matsala, tunda ita ba ta da control, ba irin ta bature ba ce. To sai sandunan mu na dukan nama da muke tare da su, su ya rage a sama, kuma suka sako suka tara mu kasa. Na ga abin ya yawa suna abin nan, sai nake ce musu to mu tashi mu gudu. Bayan mun tashi mun gudu, wasu za su riƙa bin mutane cikin gari da mota su bige, su ɗauko su dawo da su gurin wannan mota su ƙone.
In na fahimta, wasu sun yi yunƙurin gudu sai su bi ka da mota.
Yawwa, su take ka ko mashin. Akwai wanda ma tare mai mashin, suka ɗauke shi suka zagaye da shi, tunda bai san gari ba, suka dawo da shi gurin suka ƙone.
Subhanallah. To wannan dai shine dai abin da ya faru. Kasancewar muna hanya dole za mu dakata a nan gurin. Insha Allah rabbi za mu.